Abba Tech ne ke magana. A yau na zo muku da gagarumin abu mai matuƙar amfani wanda ya dace ka tsaya ka saurara ka kalli bi.
Abba Tech ne yake magana. A yau na zo muku da manyan sirrika guda biyu a cikin WhatsApp. Wayannan abubuwan suna da matuƙar amfani. Kafin kai tsaye mu shiga cikin bidiyon in nuna muku wayannan abubuwa, ina roƙon da kai sauri ka gaggauta kai liking ɗin bidiyon nan, kai sharing ɗinta, sannan kai subscribe da channel ɗina. Na gode, mu shiga cikin bidiyon. Abu na farko da za nuna muku shine idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, ka danna alamar wannan abun, watakan wannan gurin da kuke gani, idan ka zo nan ga wani guri nan da aka sa create sticker by describing it, ma'ana ka ƙirƙiri sticker ta hanyar rubuta ta. Watakan kamfanin WhatsApp ya kawo wani tsari mai matuƙar muhimmanci. Misali, ƙaddara a ce kana chatting wani wanda yake ya burge ka, ko kuma kana so ka burge wanda kuke chatting da shi, ka kama wani abu na ban mamaki, so za ka iya amfani da wannan create ɗin. Idan ka danna create ɗin, sai ka danna continue. Watakan wani tsari ne na AI. Duk abin da ka rubuta a nan, to kai tsaye WhatsApp zai ƙirƙira ma shi a matsayin sticker wanda za ka iya amfani da ita wajen tura mutumin da kai tsaye kuke chatting da shi. Misali, idan kana so ka ƙirƙiri wani abu, bari mu ƙirƙiri abu guda ɗaya mu gani. Misali, za mu iya cewa mage tana kan jirgi. Duk abin da dai ka rubuta a nan ko menene, ba lallai sai wannan ba. Ka ga nan na ce mage tana kan jirgi, gashi nan ya ƙirƙira mun hotuna daban-daban guda huɗu. So ko da yaushe idan ka rubuta ma abu, zai baka zaɓuka guda huɗu, sai ka zaɓi wanda ka ga ya fi burge ka a ciki, sai ka amfani da shi a nan. Kamar yadda kuke gani, ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu. So haka idan ka canja, idan kana so duk abin da kake so ka yi, dole kana buƙatar abubuwa kamar misali sunan abun da yanayin yadda yake. Misali, za ka iya cewa, misali za ka iya sa kamar idan kana son misali ka rubuta mutum ko yana dariya haka, za ka iya rubutawa, shi ma zai ƙirƙirar ma kamar yadda kuke gani. Ga shi nan. Idan wani abu ne baka dariya, za ka iya abun nan. Idan kuma ka sake, za ka iya rubutawa ka sa yana kuka, so nan ma zai ƙirƙirar ma kuka. So wannan shine a taƙaice hanyoyi daban-daban ko kuma AI wanda yake sabon AI ne da yake a cikin WhatsApp, wanda za ka ƙirƙiri duk wani yanayi da kake ciki cikin WhatsApp kai tsaye ba tare da wani matsala ko ka tafi intanet searching ɗin wani abu ba. Ko me kake so za ka iya ƙirƙira. Wannan shine wanda ake ce mar sticker AI, generated AI. Sai abu na biyu shine idan muka zo muka danna kan alamar mic ɗin nan, a daidai gurin mic ɗin nan za ku ga a nan ga alamar lamba ɗaya. Idan ka danna shi ka ciki, to duk sanda ka tura saƙo, duk wanda ka turawa saƙon nan, kawai kai tsaye zai je ne sau ɗaya gurinsa, ma'ana zai iya buɗe saƙon nan sau ɗaya ne. Kuma ko da ya yi ƙoƙarin screen recording, wannan recording ɗin ba zai ba. Screen recording ɗin na wayarsa ba zai ɗau wannan sound ɗin ba, kuma yana gama ji sound ɗin zai goge kansa da kansa. So wannan yana da muhimmanci, musamman ƙaddara a ce wani abu ne mai matuƙar amfani wanda kuke so ku tattauna da wani na sirri, wanda baka so ma abin ya zauna a ciki maybe saboda dalilai na wasu abin da kai kake ga hakan zai fi, ko kuma kawai kana so kan wayarka ya kasance tana ajiye ma recording mai tsayi na chatting na WhatsApp wanda zai cike ma waya idan aka daɗe ana yi yau da gobe, memory wayarka ya saurin cika. So za ka iya amfani da wannan, duk wanda ka tura saƙo kai tsaye ya goge kansa da kansa bayan mutum ya saurara sau ɗaya. So wannan shine abubuwa muhimmai guda biyu masu matuƙar muhimmanci da ya kamata ku sani a cikin WhatsApp. So idan bidiyon ta burge ku, kar ku manta da liking ɗinta da sharing ɗinta da subscribe da channel ɗina. Na gode, naku Abba Tech.